Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa. Inda a yau wannan shiri muka tattaki zuwa domin ganin irin yadda ake gudanar da kasuwanci a wannan kasuwa Ɗan Zaki. Inda za mu tattauna da shugabannin wannan kasuwa. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idris Dauda Muhammad sunana, kuma ni ne vice chairman na wannan kasuwa ta Ɗan Zaki Mango Rice.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu za su so su ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinka.
An haife ni a cikin wannan gari na Ɗan Zaki, Gezawa Local Government, sannan na yi karatu na primary a wannan gari na Ɗan Zaki. By then na yi attending Gezawa Yamma Secondary School, from then kuma na yi Technical College Ungwaggo. So bayan na gama secondary school ɗina, sannan na halarci makaranta ta koyon kimiyya da fasaha, that is School of Technology, Kano State. So daga nan ne kuma muka tsunduma cikin harkar kasuwanci.
Duba da yadda ka yi wannan jawabi na ka yi makaranta kaza, ɗan tarihin dai naka a taƙaice ka ɗan ba mu shi. Ya aka ka tsinci kanka a cikin ita wannan harkar kasuwancin? Ka gada ne ko kuma kawai tsunduma kai a ciki kanka tsaye?
Alhamdulillahi, kasuwanci daman sana'a ce ta garinmu, garin Kano kenan. Duk wanda yake a Najeriya ya san mu center of commerce ne. Za mu iya cewa mun gaji kasuwanci kenan tun daga gurin kakanninmu. Ba mu dogara da boko ba, kamar yadda muka je muka yi ta, mun yi ta, mun san amfaninta, amma muna amfani da ita wajen sarrafa harkar kasuwancinmu. So saboda haka mun gaji kasuwanci, sannan kuma muka ɗora a kansa.
Na'am. Yau ga shi Allah ya sa har ka kai wani mataki a ita wannan kasuwa. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani ƙalubale ka haɗu da shi kafin Allah ya sa ka zo wannan kan kujera.
So, alhamdulillahi, a rayuwa mutum ba zai rasa ƙalubale ba, kamar abun da ka tambaya. Sai dai iyaka mutum in ya haɗu da wannan ƙalubalen ya yi haƙuri. So ƙalubalen da muka fuskanta, ko na ce da na fuskanta a cikin wannan kasuwancin, a farko kafin mutum ya kai ga nasara na samun jarin da zai yi kasuwar ita kanta. Duk da an je an yi karatu, an yi gwagwarmaya, sannan kuma ka zo idan babu capital ɗin da za ka yi kasuwancin, to wannan ma wani abu ne na daban. So mun bi na sama da mu, mun zauna a ƙasansu, mun yi haƙuri, ai maka wannan, ai maka wannan, to dai Allah da ikonsa wannan haƙurin har ya kawo mu zuwa wannan gaɓa da muke. So wannan su ne ‘yan ƙalubalen da muka ɗan fuskanta na rayuwa, waɗanda wasu za ka ga kamar cin zarafinka aka yi, da a ce ka yi zuciya da sauransu, za ka ga ba za ka kawo izuwa wannan mataki ba.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji shin wane irin nasarori aka samu a cikin wannan kasuwa?
Gaskiya mun samu nasarori sosai da sosai waɗanda ma ba za su iya faɗuwa gaba ɗaya ba. Kamar yadda kuka sani cewa a rayuwa matasa su ne backbone na gaba ɗaya society ma. So alhamdulillahi, kafin zuwan wannan kasuwa tamu muna da matasa waɗanda ba inda suke zuwa, suna zaune a gida, wasu suna kuma ƙoƙari su tafi kamfani, wasu kuma suna illegal business, that is business wanda ba a yadda da shi ba, gwamnati ba ta son sa. Amma babban nasarar da muka samu shine waɗannan matasan da suke a cikin wannan gari da kuma waɗanda suke within the area na garin, neighboring our town, su gaba ɗaya sun harhaɗu sun zo wannan guri, sun zama cikakkun 'yan kasuwa, halattacciyar kasuwa, sannan kuma kowa ya gyara ɗabi'unsa na baya, waɗanda wasu suke illegal business amma yanzu sun dawo suna yin kasuwanci wanda yake mai kyau. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Akwai wasu hanyoyi ne da kuka bi wanda kuka gane cewar wanda suke yin illegal business sun daina yanzu?
Gaskiya akwai hanyoyi sosai.
Wane hanyoyi?
A da gaskiya waɗannan mutanen ana bin su har gidajensu ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare haka, 3n dare, a kama su har ɗakunansu. So amma this time around muna zama da su a nan tun safiya har zuwa ƙarfe 7 mu tashi daga kasuwa. Wasu dako suke yi, Wasu kuma suna ɗan karɓar kaya su ma su kasa su je su siyar, wasu kuma sun zo da jari nasu ma. So wannan shi yake nuna mana cewa waccan sabgar da suke yi yanzu ba sa kanta, sun hau layi mai kyau.
Tunda tun safe sai yamma ake
So alhamdulillah.
Akwai wani taimako da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko kuma ƙaramar hukuma, duba da yadda kai magana matasa ne amma yanzu sun daina irin waɗannan abubuwan, Allah ya kawo su kasuwa suna ci gaba da gudanar da tsaftatacciyar sana'a?
Babban taimako da muka samu daga gurin gwamnati shine da gwamnati ta banmu on a straight muna sai da kaya, saboda wannan gurin ba mallakin mu ba ne, mallakin gwamnati ne. Sannan gwamnati ta sahale mana wannan guri mu zauna domin mu nemi abinci. Wannan shine dai babban taimako da muka samu daga gurin gwamnati na matsuguni, wanda yake shi ma is temporary.
Yanda wannan kasuwa take, gashi ga matasa bila adadin a cikinta, gashi kuma kasuwar ta yi saurin kafuwa, kowa yana maganar wannan kasuwa ta 'yan shinkafa. Za mu so mu ji wani irin kira kake da shi ga gwamnati game da ita wannan kasuwar.
So babban kirana ga gwamnati shine muna buƙatan taimako dai. Na farko, muna son wannan kasuwar gwamnati ta taimaka mana wajen samun matsuguni wanda yake na dindindin. Permanent matsuguni kenan. Saboda kamar yadda kake faɗa, wannan kasuwar ƙarama ce, is a small but mighty. Saboda daga nan muna waybill na kaya Kaduna, Jigawa, har Katsina ma ana ɗaukan kaya, Sokoto mu tura. Haka kuma customers suna iya zuwa daga waɗancan gurare haka su zo su siyi kaya wanda ba waybill za a yi musu ba su koma. So don haka kasuwar ta shahara sosai a gurare daban-daban, wanda muke roƙon gwamnati ta nema mana guri waɗanda za mu daɗa faɗaɗa kasuwancinmu saboda taimakon al'umma da muke saida waɗannan kayan siye da sayarwa, ko da da kuɗinka ana taimakonka a cikin kasuwanci. Sannan kuma bayan haka, saboda gudun faɗawa matasa wancan ƙalubalen da aka baro. So don haka muke roƙon gwamnati ta duba kiran da muke mata, a sama mana matsuguni wanda yake na dindindin, da nan gurin a temporary muke.
To menene saƙonka zuwa yanzu ga shi zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar nan?
Saƙona ga shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, mu shine jagoranmu. Sannan our voice cannot reach to the governor until mun same shi. Saboda haka kiran mu gare shi shine muna kira gare shi ya duba wannan kukan da muka yi ta ɓangaren muryarsa, ya kai kukanmu zuwa ga gwamna don a tabbatar mana da wannan abu da muke roƙo.
To masha Allah, to jama'a masu kallon mu da sauraro, kun ji tattaunawar mu da shugaban wannan kasuwa, inda ya yi roƙo ga shugaban ƙaramar hukuma da kuma gwamnatin jihar Kano. Duba da yadda kasuwar take, gashi ta yi saurin kafuwa a daidai wannan lokaci, kuma suna tura kaya gari-gari maƙotan jihar Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Ishaq Sani Muhammad da ke wannan gari na Ɗan Zaki, Gezawa Local Government. Ni ne shugaban matasa na wannan kasuwa da ke Ɗan Zaki Mango Rice. Alhamdulillahi, kamar yadda Vice Chairman namu ya yi bayani, komai da komai da haka yake. Sannan kuma ni da aka same mu aka bamu wannan shugabanci na shugaban matasa, saboda matasan mu mun san halin su, su sun san halin mu, shi ne yasa muka samu wannan muƙamin. Amma yanzu matasan namu kala-kala ne muke da su, amma duka yanzu sun zama iri ɗaya. Iri ɗayan da suka zama shine sun zamanto mutane masu biyayya, masu hankali, masu tarbiyya. Yanzu duk abin da muka faɗa shi suke yi, kuma suna ba mu gudunmawa 100%.
Kana nufin su matasan ba sa haure maganganun da kuke gaya musu?
Ba sa haura duk abin da muka ce musu. Duk abin da muka tsaya muka tsara muka so su yi, shi suke yi.
To me kiran ka ga gwamnatin jihar Kano da wannan kasuwa ta matasa ce?
To muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta duba mu, ta taimaka mana da wasu abubuwa da dama, yanayin gurin zama da ba mu da permanent guri. Yanzu muna guri ne ba permanent ba, tunda ba gurin mu ba ne. A baya an ɗan kawo mana abubuwa da dama kamar dai za mu tashi, Allah ya yi ba mu tashi ba. Amma yanzu muna roƙon gwamnatin jihar Kano, duba da yanayin mu muna tare ga baki ɗayan mu matasa ne, kuma kasuwa ce ta matasa. Muna son ta taimaka mana da guri da daidai yadda za ta yi Don ta taimaki rayuwarmu, mu ma mu samu ci gaba da mu da muka taso da masu tasowa. Muna son gurin ya zamanto permanently wanda za mu nemi abinci mu ma har 'ya'yayenmu har kamo zuwa jikokinmu.
A matsayinka na shugaban matasan wannan kasuwa, wace irin gudunmawa za ku ba wa gwamnatin jihar Kano?
A gwamnatin jihar Kano dama ai mu muka yi ta, mu ne muka zaɓe ta, kuma har yanzu muna tare da gwamnatin jihar Kano. Sai na ƙarfin mu ya ƙare akan gwamnatin jihar Kano. Don haka gwamnatin jihar Kano muna yin ta. Babbar gudunmawa da za mu bayar shine za mu yi daidai bakin gwargwado akan mu ga dukkanin mai yi mana mu ma mu yi masa. Kuma in mun yi masa shi ma ya mana.
To me saƙonka da shugaban ƙaramar hukuma?
To shugaban ƙaramar hukuma, chairman local government namu, muna roƙonsa shi ma da izo ya duba wannan guri nan dai local government ɗinsa ne. Kuma a gaskiyar magana ba wai yaban kai ko wani abu ba, kasuwa dai wacce ta kafu at once time irin wannan a wannan gari Gezawa Local Government fiye da wannan gaskiya babu wallahi, wacce dai mu muka ƙirƙire ta, mu muka kafa ta, matasan dai su ne, babu wani dattijo a ciki wanda aka zo aka haɗa aka kafa ta, mu matasan mu muka kafa ta. Muna neman taimako na chairman local government duk yanda ya san zai yi da inda zai je a dafa mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsu Isa Ɗanzaki, ciyaman ɗin kasuwar Mangoro Market. To kasancewar wannan interview na zuwa ƙurar lokaci, amma an turo wakilai, mataimaki na yi bayani, shugaban matasa ya yi bayani, na tadda abun an zuwa ƙarshe. Babban ni kira da zan yi game da mu dagacinmu na Ɗan Zaki, ba abin da za mu ce masa sai da Allah ya saka da alkhairi. Idan yana ba mu gudunmuwa, shi ne babban wanda ya fara hoɓɓasa da ba da gudunmuwa a kasuwa. Sannan kuma muna kira ga mai girma Alhaji Lawan Ɗan Zaki. Shi ma dukkan wani ƙalubale da gudunmuwa da duk wani abu da muke so, ya ce ƙofarsa a buɗe take. Duk wani abu da yake mana gaba ko ba za mu iya ba ko ya fi ƙarfin mu je mu same shi. To yi ma wannan gaskiya ba za mu gushe ba, mu ne masa fatan alkhairi ko muna godiya.
To duba da yadda kai maganar dagaci, shi Alhaji Lawan Ɗan Zaki da kake magana, shi menene matsayinsa?
Shi babban mutum ne a gari kuma shi ne lamba ɗaya uba na kasuwan nan. Attajirin gari.
Yana ba da gudunmawa 100% wajen taimakawa matasa.
Gaskiya gudunmuwar da yake ba Allah, idan muka zauna interview ɗina awa 4 ma ba za ta ishe mu.
To wani irin kira za ka ƙara yi gare shi?
Gaskiya ina kira shi Alhaji Lawan, babban dai taimako da zai mana, tunda ya tabbatar mun a temporary muke. To duk lokacin da aka zo ko matsugunin nan samar da shi za a yi mu saya, ya hige mana gaba ya taimake mu, saboda ya taimaki garinsa, 'ya'yansa ne mu da jikokinsa, duk jama'ar da ya tasu ce, babu wani wanda ba nasa ba.